والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, yau muna 17 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1446, daidai da 17 ga watan uku, miladiya 2025. Cike dar Allah mun ƙara haɗuwa domin ɗora daga inda muka tsaya wajen tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda za mu tashi a aya ta 77 a cikin Suratun Nisa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyahum, wannan cewa ba ku gani ba ne, ila alladhina qila lahum, zuwa ga waɗanda aka ce da su kuffu aydiyakum, ku kame hannayenku, wa aqimu sala, sannan ku tsayar da sallah, wa atu zaka, ku bayar da zakka. Walamma kutiba alaihimul qital, a lokacin da aka wajabta musu yin yaƙin, ya za fariqun minhum, sai kuma gashi wani yanki daga cikin su, yakshawna nasa, suna jin tsoron mutane, ka kashiyatillah, wato kamar tsoron su ga Allah tabaraka wa ta'ala, au ashadda khashiya, ko ma yafi tsanani ma daga ma haka. Wato akwai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da suke garin Makka, kamar yadda kuka sani ne, sun fuskanci cutuwa, sun wahala matuƙar wahala, an yi ta su. To a sannan akwai su Abdurrahman bin Auf, irin su Miqdad bin Aswad, da su Qudama, da su Sa'ad bin Abi Waqqas. To sai suka nema Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu izini su yaƙi waɗannan kafiran. To shi kuma tsarin yaƙi sai an cika sharuɗansa, kuma sai an kai ga lokacin, kuma ana sara ne, ana duban ga bakin gatari, sai an duba an gani, saboda nasara ake so ba asara ba. Idan aka kalli yawan abin da ake da shi bai taka kara ya karya ba, ko ba ku da isassun makaman da za ku tankare su, to don haka dole ku yi haƙuri har da zuwa lokacin da zai zama da cewar waɗannan ƙa'idoji sun cika, kuma an yi umarni na cewar to a je a kafsa. To don haka in aka je aka buga, in Allah yadda, to sai ku ga cewar nasara ta samu. To sun nemi cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu izini, shine cewa ba ga waɗannan da qila lahum, da aka ce da su kuffu aydiyakum, kame hannayenku, Annabi ya ce a'a, ku bari, ba yanzu ba tukunna. To daga nan bayan an zo kuma a yawwa, sai aka ci kuma daga da gaya musu su tsayar da sallah, su tsayar da zakka dai, maganar yaƙi yanzu ku dakata, kar ku damu.
To falamma kutiba alaihimul qital, yanzu bayan sun bar Makka sun koma Madina, sai aka wajabta musu kuma yin wannan yaƙin. Ai kuma daga nan idza fariqun minhum, sai ga wani ɓangare daga wajen su, yakhshawna nasa, sun koma suna tsoron mutane, ka kashiyatillah, kamar tsoron su da Allah, aw ashadda khashiya, ko ma sun fi tsananin tsoron waɗannan mutanen fiye da Allah tabaraka wa ta'ala, waɗanda da suke buri a can. To malamai sun yi maganganu, sun ce akwai saɓani na maganganu da wasu suna maganar munafukai daga cikinsu, su ne suke wannan maganar, wannan da suke rabewa da addini, sun yarda da addinin. To da su ne masu wannan maganar, yanzu kuma aka zo aka waye gari sai gashi kuma suna cewa a ya haka kuma, ai su da ma ƙyale su. Wa qalu, suke cewa rabbana, ya ubangijin mu, lima katabta alaina alqital, dan me kan zaka wajauta mana kuma yin yaki? Ai lalla akhartana ila ajalin qarib, da ka jinkirta mana zuwa lokacin da kawai dan wani lokaci, wato sanda ajalin su zai kare, ai ba sai sun je an kashe su ba. Yanzu tsoro ne bai kawo su. Saboda shi mumini babu ruwansa, ba ya tsoron wannan. Duk lokacin da aka ce a zo a fita, to shi a shirye yake. Shi mutuwar neman ta yake, ba da wata matsala da ita. Shi ne nake ba misali da Falasɗina wannan, duba mutanen Gazan nan, duk abin da ake musu, amma ba gobe da an yunkura towa za su motar yaƙi tana watsa musu ruwan zafi, ana sako harsashai, amma su ku duba ku gani, duk wasu za ga sun ba suna jifa, kuma sai sun taho a guje sun zo dab da motar su yi jifa, kuma sannan su juya su koma. To haka rayuwa take. Su waɗancan su suke tsoro, amma wannan ba su da tsoro. To shi mumini haka yake, zuciyarsa a dake take, saboda ya san shi bayi da hasara. In an kashe shi nasara, in ya kashe nasara. To kun ga me nasa na tsoro? Bai da tsoro shi. Masu tsoron dai su ne waɗancan da ba su yarda da layin nasu ba. To ko bayan ba su yarda ba, to kuma sannan ba sa son a ce dai sun tafi lahira. Eh, su zuwan su lahira fa wannan matsala ce tare da su. Yawwa. Ce to ya ubangijin mu, ai da ka jinkirta mana zuwa ga dan wani lokaci hakan nan. Kul, sai Allah ya ce ka faɗa musu, mata'ud duniya qalilun, rayuwar duniya fa yar kaɗan ce, wata kara ta karya ba. Amma wal akhiratu, ga rayuwa irin ta lahira, ita wannan khairun, ita ce mafi alkhairi, liman ittaqa, ga wanda ya zama na cewar ya tsoraci Allah. Wala tuzlamuna fatila, kuma ba za mu yi zalunci da wannan fatila, wato bawon farin abun nan da yake jikin ƙwallon dabino, to daidai da shi babu maganar zalunci. Don haka maganar ita ce duk wanda ya za a yi masa, ya zo da alheri zai ga alheri, wanda kuma ya zo da sharri shi ma kuma ya shirya kayansa ne, ba kaga masa aka yi ba, ba kuma abin nan wato shuka masa aka yi, aka manna masa aka ce to je ka ga ka nan ba. A'a, na je gaba.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
To a nan kuma wata lalata ce irin ta mutanenmu ta yanzu, shine waɗancan munafukan suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa in tusibuhum hasanatun, idan abun alheri ya same su, an ciyo nasara, an ci galaba, arziki ya lulluɓe su, ya ƙulu, sai gaji suna cewa hadhihi min indillah, ai wannan daga wajen Allah yake. Amma wa in tusibuhum sayyi'atun, idan wani mummunan abu ya zo ya same su, matsala ce, wahala ce da rashin nasara, saboda haka sai ka ji ya ƙulu hadhihi min indik. Ai kai me na kashi da ake cewa me na bakin jinin mutum. Aw, ashe duk ma ɗaya ne, ko azumin ne ne?
Allah wallahi. Ba in aka auro mace mutum ya fuskanci matsala ba akwai abin da ake kiranta bakin kashi ba, wannan bakin kashi ne ko a ce farar kafa ko yawwa. To abin da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, sai su dinga cewa ai bakin jinin manzon Allah ne ya ja musu wannan, wala yazu billah. Ai zuwa annabi rahama ne, ai zuwa annabi alkhairi ne. Wa ma arsalnaka, Allah ce, illa rahmatan lil alamin. Kuma ko ka dan sun ka zamanto rahama, rahama ga wannan al'ummar. Ku duba wannan ayata, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ay ra'ufur rahim. Ja'akum, ya zo muku wannan manzo, min rabbikum, daga ubangijinku, harisun alaikum, mai kuɗi ne gare ku, duk wani abin alheri so yake ku samu. Sannan duk wani abin da yake mai wahala ne tare da ku, wannan yana so samun zuciya, baya so, baya so. To ta ina har za a zauna ana tunanin wai wata matsala ta taho kuma daga wajen manzon Allah take? A'a, babu ita, babu ita ko kaɗan ko alama. To wannan ɗabi'ar su ce, idan sun ga mai kyau su ce daga Allah, idan sun ga mara kyau su ce a hadhihi min indik, wannan ai daga wurinka ne. Eh, wato kun ga ma'ana kenan idan alheri ya samu na daga wannan ganima ko kuma abin da ya kama da haka, to shine suke cewa a wannan daga wajen Allah ne. Eh, wai ma'ana la shukran lillah, ai ba wani godiya ga Allah, ya wata godiya za a yi wa Ubangiji. Allah ya sauƙaƙe. Eh, kafirci ba da daɗi, munafunci ba shi da daɗi ko kaɗan. To shine sai Allah tabaraka wa ta'ala a nan sai ya ba su amsa, yake cewa
قل كل من عند الله.
Eh.
قل كل من
Yawwa, ce ne da su kullum min indillah, ai duk gaba ɗaya, da mai daɗin da mara daɗin, duk daga Allah yake gabaki ɗaya, duk gaba ɗaya wannan daga Allah ne. Wa in
فما لهؤلاء.
Ina ne? To yau fa rubutun rabuwa wai ke ba ko wani ya gabas wani ya yamma. Wai kullum min indillah, ka ce gaba ɗayan su wannan duk daga Allah ne. Fa ma li haula il qawm, yake damun waɗannan mutane? La yakaduna yafqahuna hadisa, ba sa ko kusa da su fahimci zancen da ake yi, wa'azin da ake musu ba sa alamun ma su ce ma za su gane kwata kwata. Allah ya ce gaba ɗaya ma ba sa ganewa, me ke damun su? Wannan wani abu ne duk gaba ɗaya daga Allah. Idan suka ga hasana wa sayyi'a, daga abin da yake mai kyau ko wanda yake mummuna, ai huwal khaliqu, wani abu ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce shi, ya samar da shi, kuma ya tabbatar da shi akan dukkanin kowanne ne. To me yake damun su waɗannan mutanen? Ba sa ko su kusa da su fahimci wannan. To aya ta gaba za ta warware na matsalar. Na'am.
ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك.
Na'am.
وأرسلناك للناس رسولا.
Na'am.
وكفى بالله شهيدا.
To sai Allah ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah, duk wani abin da ya same ka ai daga Allah ne. Wa inna Allah ta'ala yukhatibu rasulahu sallallahu alaihi wa sallam. Anan Allah tabaraka wa ta'ala yana zance ne, yana magana da manzansa, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, yake ba shi labari bi annal hasanatu min Allah, cewa ai duk wani kyakkyawan abu daga Allah ne. Idh huwa al-amr, wannan al'amari ne bi qawliha aw fi'liha, na faɗarsa ko aikata shi ko samar da shi, da sababinsa da tabbatuwarsa da dacewarsa a kai. Wannan masani min Allah. Wa ma asabaka min sayyi'atin, amma duk wani abu mummuna wanda idan ya zo maka, to wannan fa min nafsika, ai daga kanka ne. Ma'ana amsar da Allah ya warware wannan matsalar shine biyayyar mu ga Allah, taka tsantsan ɗinmu, alheranmu da muke yi, to sai janyo mana alheri. Sai ku ga duk abin da za a yi yanzu mai kyau, mai kyau, mai kyau. Haka kuma saɓonmu da rashin biyayyarmu da zunubanmu Su kuma sukan kawo mana jarrabawa daga Allah. Wannan ce amsar, an gane ko? Yawwa, saboda haka in kai mai kyau, ma'ana za ka girbi mai kyau. Idan kai abu mara kyau, to ka shirya za ka girbi mara kyau. Shi yasa duk wanda yake saɓan Allah, ku lura da shi da kyau. Wallahi yanda kake da nutsuwa da kwanciyar hankali ba da shi, ba shi da shi ko kaɗan. Kana sallah ya ƙi sallah, kana zumunci ya ƙi zumunci, kana kyauta ya ƙi kyauta, kana sakin fuska shi ya ƙi ya saki fuska, kana taimakon addini shi ya ƙi ya taimaki addini, kuma sannan ku yi daidai one one, ba zai yi ba. Ko kuɗi ne da shi, ko mulki ne da shi, ko matsayi ne da shi. Shi yasa nake gaya mana, yanzu kai za ka je ka kwanta kai bacci mai daɗi, shi kuma ya je in ba sa'a ba sai an koya mar yanda zai wa kansa da kansa allura don ya samu baccin. Don ba zai yiwu yanzu ya ce da daddare sai 12 zai kwanta, to yanzu bari ya buga likita waya ya zo ya masa, ko shi ya tashi ya tafi ya je a yi masa allura da ba. A'a, kawai a koya mar. In lokaci ya rufe idonsa ya caka jikinsa allura ya matsa. Kai kuma kafin sannan ka yi kai biyu, in ji masu magana ko? Saboda kai ka daɗe ma da baccinka. Kuma in kana yi ka dinga farkawa, kai shiru, kai ta tunane-tunane. A'a, irin wannan sai garin Allah ya waye wani ya ce, wani waje bacci kai da wuri ne? Ya ce wallahi tun da na kwanta ko juyi ko juyi malam, ya sha daɗi. Eh wallahi, to hankalinsa kwance a huce malam. Amma idan babu wannan, wallahi sai ya ga shi ne da ki bangon gabas ya da na yamma, ko kuma kudu da arewa yake, saboda haka ya daki kudu ya daki arewa. Ba daɗi baccin. Da safe ya ce wallahi je ban yi bacci ba malam. To in dai kana bin Allah, to tsarin ma ba zai zama to ɗaya ba. To shi yasa ya ce abin da duk kuka gani na wannan alherin, to saboda haka daga wajen ku ne. Haka na tsiyar ma kanka, kai ka jangwalo, kai ka ɗebo, kai ka yaɓo. Saboda haka kar ka ma ɗora kowa. Kai mai kyau ka tsinci mai kyau, kai mara kyau saboda haka ka fuskanci fushi na Allah. Wa arsalnaka lin-nasi rasula, mun aika ka zuwa ga mutane a matsayin manzo, ka je ka isar mana da manzanci. Abubuwan duk da muke so, wato a samu wata alaƙiyya, wata alaƙa wadda za ta yanke cutar da mutane da kuma za ta sadar da kyakkyawar ɗabi'a a tsakankanin su al'umma ɗin, ya zama na cewar an samu zama lafiya. Wa kafa billahi shahida, Allah ku ya isa ya zama to shaida akan wannan aike da yayo na.
من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Man yuti'ir rasula, duk wanda yayi wa Allah biyayya, faqad ata Allah, haƙiƙa yayi wa wannan man yuti'ir rasul, wanda duk yayi wa manzon Allah biyayya, faqad ata Allah, haƙiƙa yayi wa Allah biyayya. Shi yasa wannan kun ga bai biyayya ga manzon Allah ba ƙaramin abu ba ne kenan. Waccan ayar da muka kawo ta je ne ko shekaran jiya, in kuntum tuhibbuna Allah, ko Allah ce fattabi'uni, in dai kun kasance kuna son Allah ku ba annabi. Shi fattabi'uni, ku biyo ni, ku biyo ni, ni na san hanya. To kuma ai ko tasha ka je yanzu ga direban da ya san hanya yana cewa yana ɗan jin gajiya, wannan ko bako ne, sai a ce to kai tunda ka gaji, shi wannan bakon ya ɗauka sai ya hau cewa to ni kuma kwatance, kuma ga dare yayi. Yaya da Allah kana da kwanciyar hankali wannan bakon ya ɗauke ka ku tafi? Saboda za ku ɓata. Ƙarshen ta kunna yan kidnappers suna can a zaune, za a zo musu a rahamala. Ƙwarai kuwa, sai ka zo kawai a taka birki a gabansu, ce nama ya zo a dafe. To sai kun fi buƙatar wannan masanin hanya ka ce ya haƙuri, kai tun da kai ka san hanyar, duk Allah ka ɗauke mu kai mu. To yanzu sai Allah ya turo annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce shi ne wanda ya turo, shi ya aiko don ya isar da manzanci. Kai kuma sai ka fanɗare ka ce ba za ka bi manzan Allah ba, Bari ka bi shaidan. Sai shaidan ya fi shi sanin hanya. Ai ka ga bata ka ɗauka. Duk wanda ya bi wannan, Allah ya bi bata. Saboda haka za ka ga babu inda za ku je. Wa man tawalla, Allah ya ce duk wanda ya saba, duk wanda ya bijire, wa ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu turo ka dan ka zama mai tsaro a kansa ba, manta da shi kawai. Ba mu ce sai ka tsare shi ba, ko ya tafi zai fada ka ce da ko sai ana fusgo shi ana kawo shi ta ƙarfi da yaji ba. Ai saƙon ya zo ma, an karantar da shi, an wazantar da shi, an gaya masa Allah. To kuma sai ya bijire ya ce shi fa annabin na ba zai bi shi ba. Rabu da shi, zai dandana kuɗinsa daga baya. Shi ne abin tausayi. Don haka yin wannan gargaɗi da ake magana na annabta na annabi sallallahu alaihi wasallam ko manzancinsa, to gargaɗi ne zuwa ga mutane gabaki ɗaya cewa duk wanda bai yi wa manzan Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam biyayya ba, ma ata Allah ta'ala, bai wa Allah biyayya. Kana kin yi wa manzan Allah biyayya, to ka ƙi wa Allah, ba kai mar ba. An gane? Yanzu mutum ne babansa sai ya je yi aure. Da ya yi aure sai yaron nan yake wa matan na rashin kunya. Wa yake wa rashin kunya kenan? Ai baban yake wa rashin kunya, ko ba haka ba ne? Yawwa, idan yi mata biyayya fa, wa yake wa biyayya? Kun ga ai yana biyayyan nan ne saboda uban, kuma ko da ya girme ta, tunda ya halatta uban ya auro wadda ma bata kai sa'arsa ba, amma ummarsa ce, mamarsa ce, duk irin sunan ne da za a faɗa wanda za a saye a gaya uwa, zai gaya mata. Amma me yasa yake wannan? Baya kallon ko ya girme ta ko karama ce ko wace ce, a'a, yana biyayya saboda yayi wa babansa biyayya, yana girmama mahaifinsa ne. Wannan shi ake yi, an fahimta ko? Saboda haka wannan ne zai janyo. To Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ce duk wanda ya yi masa biyayya to shi ma yi wa Allah. Ashe ko wanda ya saba masa, kun ga ta tabbata me ya saba Allah. Yawwa, saboda haka mu bi Allah, mu bi manzon Allah jama'a. To dan haka ashe idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni ko kuma ya zama na cewar ya yi hani, to umarnin nan umarnin waye kenan? In manzon Allah ya umarni, umarnin Allah ne, madalla. Idan ya hana wani abu, wannan hanin da ya hana, hanin waye? Shi kenan. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Ya faɗi son zuciyarsa baya faɗa. In ka ji ya faɗi wani magana, to wahayi Allah ne ce ya faɗa. To kaga yanzu wata rigima kuma zaka zauna ka yi da shi. Son zuciya ne na duk wanda zai fanɗare masa, ya ƙe shi, ya bijire, to wannan baya san rahama ta ga Allah. Amma da yana san rahama daga Allah, to kun ga zai bi Allah Tabaraka wa ta'ala kamar yadda Allah yake so. In kuma an hana shi din, ya yadda wannan hanin da manzon Allah ya masa, to bai da wani uzuri na cewa ba zai yi biyayya ga manzon Allah ba. To sai Allah ya ce wa man tawalla, haka ne? Duk wanda ya bijire din yau, ina wurin ne? Ya eh
ومن تولى فما أرسلناك عليهم
Wa ma arsalna alai, ai mun ma fasara ko? To wa man tawalla, duk wanda ya bijire ya juya baya, wa ma arsalnaka alaihim hafiza, ba mu aiko ka saboda ya zamanto cewar kai mai tsaro ne a gare shi ba. Na mu je gaba.
ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
To sannan sai Allah yake cewa waya quluna, suna cewa ta'atu, ne biyayya, fa idza barazu min indika, amma idan suka bar wajenka, sanda suna gaban manzo Allah, wannan ɗabi'a ce ta munafikai, ko suna tare da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai mu gyara, mu gyara fa, kai wannan maganganu masu kyau ne. Amma fa idza barazu min indika, idan suka bar wajenka suka kubuce daga nan wurin, Mun ga sun koma kharaju, shine barazu, yanzu sai suka fita daga wurinka. Bayyata qa'ifatun minhum ghayra alladhi taqul, sai ga sauyi. Wata ƙungiya daga cikin su sai ga suna zuwa da sauyin abubuwan da da suke faɗa a can. Wato can fuskar gaskiya, yanzu nan kuma fuskar lalata. Wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Da sun bar wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da jama'arsa, to suna komawa wajen mutanen sai ce a ta geza ta geza, wai ce ai duk tare muke, wai ba kun hangon wajen su ba, ai izgilanci muke musu, su ba san ma gwalo muke musu ba, wallahi kawai dai ga sunan su ba su fahimta ba ne. Su fahimta, wai zai bi su, wai zai yarda da waɗannan mutanen malam, ban san komai ba, kaza kaza kaza. To sai su yi ta gatsali suna maganganu na rashin mutunci. To wannan an gama da su, su yi duk abin da za su yi. Idan sun fita daga majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan ɓangare sai su canja, sai su juyar da maganganunsu daga yanda da suke abin nan. Wato idan a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne yanda suke yi, to yanzu kuma shikenan, to ba su je su karata, tunda dai kiraman katibi na ko eh masu rubutu sun riga sun rubuta, su suna nan sun sani, sun san komai da wanda suke aikata. Wallahu yaktubu ma yubayitun. Allah tabaraka wa ta'ala ya rubuta abin da suke aikata, shine wannan na mala'iku. Ba a ali da Allah ce ka ɗauke kanka daga gare su, ka tada su, a rabu da su, su je su ƙara ta ba da ɗan wa tawakkal ala Allah. Kawai ka dogara ga Allah, ka dogara ga Allah. Da haka ne wa'azi idan ka zo duk kana wa'azi, mutane suka ce ba za su karɓa, mutane ba za su zo, mutane ba sa tare da kai, da su. Kai nauyin da Allah ya ɗora maka ne shine ka wa'azi, ka faɗa. Karka ce tunda ba sa ji ni ko na daina, tunda ba za su zo ba ni ma na daina. A ai kai wa kanka illa, ai ka ɗara su kafi su. Ka ci gaba da abin da kake yi, kuma aka yi sa'a ko mutum ɗaya ne yanzu sai ka karɓa sai shi. An yi nasara ko ba yi? An yi, shi kenan. Dama nasarar da ake so a samu jin daɗin duk mai wa'azi ya zo ya wa'azantar, saboda haka aka wa'azi. To ba maganar su duk gaba ɗaya wanda suka zo suka cika wuri su ake magana. A'a, ɗan kaɗan ɗin da kake renawa ko ɗaya, biyu, uku, saboda haka sai suka halarta, sai suka zauna, sai suka je, suka gane, suka riƙe, suka aiwatar, a su riba. Wallahi ruwa ta sha ma da ta tsallake. Har manzon Allah bai bar duniya, akwai waɗanda su ba su karɓa ba, ba su karɓi kiran ba, ba su aminta da kiran ba, ana kiransu ma suna fanɗarewa. To sai ni ko kai ko su, mu ne muke tunƙahon cewar abin da muke so sai kowa ya taho, sai kowa ya gane. Ko ka dinga kai ba wanda zai aibanta ko ba wanda zai zage ka a kan wannan layin. Wannan layin ai farar hanya ce. Ita farar hanya sai an samu da zai zuba mata kwalta don ya lalata ta. Idan aka yi magana sai ce ku ne ba ku gane ba, ai baka ce, ko shi zai zo kawai saboda kada ku fahimta. To kun gani, Allah ce ba da ran saboda ka ɗauke kai da kai su wata wakala Allah, ya ga dogara ga Allah, wa kafa billahi wakila. Allah ko shi ne isa abin dogaro, duk wanda ya dogara gare shi to kafa zai isa masa insha Allah. Na'am.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran, yanzu su ba su hankalta ne su yi tuntuntuni dangane da abin da yake ga alqur'anin nan. Sai sake mana, ka sake za su yi, su yi nazari, su yi tunani game da sha'anin nan da alqur'ani. Alqur'ani ya zo yana labartar da abubuwa, yana janyo su. To da haka aka ce shi kenan, a rabu da su, a rabu da su da barnarsu da jahilcinsu da shirmansu, tunda da su ba za su tsaya sai tuntuntuni game da sha'anin nan na alƙur'ani ba. Ana jarrabawa a kansu, ana jiyar da su safiya da yammaci, domin su san cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba gaskiya ne.
Kuma haka wa annama ja'a bihi haqqun, ai abin da ya zo da shi ma kuma gaskiya ne. Da haka fa aminu wa aslimu, kai ku yi imani kuma ku sallama, ku jawo ku miƙa wuya. Amma duk wannan ba sun kasa tunani. Dole su hannu da suna yin tuntuntuni su tsaya, su hannu dangane da barnar da suke yi ko ta zuciyarsu ko na ra'ayoyinsu. To in suka yi wannan tuntuntuni, da za su yi tunani da Alƙur'ani, su lura da abin da yake cikin Alƙur'ani, su maimaita ayoyinsa marra ba da ukra, wanda yake in sun yi wannan kuma sannan bayan wannan, to ya hadi sai samu shari'a ila ma'rifatil haqq, zuwa ga sanin gaskiya, min al-batil, na daga ainihin abin da yake na ƙarya, sannan sai samu kusanci da abin da ake nema. Duk wannan ɓangare in mutum ya tunani kenan. Inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wannan ba aya ce ga mutanen da suke tuntuntuni, suna tunani. Sai an ce baka da tunani, to lamarin ka ya lalace. Bayan wani kai mai tunani ne, kai mai nutsuwa ne, kai mai hangen nesa ne. Aka zo ka ji an faɗi magana, kafin ka je ka afka wa wanda aka ce ya ce ma, idan hankalin ka zai yi, sai ka fara tunowa, anya ba labari ba ne, to je tambaye shi, ka kai tunani. Amma yanzu idan ka ce oke, wato ni zai wa haka ko Allah ya damu da shi. Kawai daga haɗuwarka da shi sai rigima, sai faɗa, sai zagi, sai ashar, sai duka. Ya ce lafiya, menene? Aka ƙwace shi da kyar. Ai ya samu wani ya gaggaya masa magana, yana zagi na, ya ce min kaza, ya ce min kaza. A aka ce a kira wani, da aka ce shi ba da labari. Wani da ya zo, wani tsakaninka da Allah, ni mun yi haka da kai? Ce a bai yi wallahi. To aka je gaya masa ka ce an yi haka, wallahi kaddara ce, tsautsayi ne. Ba ka ake faɗa ba. Sai mutane su yi ta ɓargaza su ce tsautsayi. Wani kuma tun da ya ga shedan baya nan sai ce shedan ne. Eh, aljanu ma sharri ake musu yanzu. Sai aljani ya zo sai ka ji an yi rukiya. Da an yi rukiya an gama, ko kuma a'a kafin a yi rukiya din sai ka ji ana faɗa ana cewa waɗannan buga aljanu ne suke sa shi kaza da kaza. Bayan malaria yake, yana ta zazzaɓi, yana rashin lafiya, yana typhoid. To amma kuma duk an yi ta ƙagawa aljani, ana cewa sharran sa ne. Shi ne yake sa shi sumbatu, shi yake sa shi surutai, alhali ko kun ga shi bai aikata wannan laifin ba, amma kuma gashi an liƙa masa. Haka zai haƙuri, ya zai shi ma. Mu ba haka muke haƙuri da su ba. Eh, haƙuri muke da su. Wanda su ma suna da lalata irin tasu. Allah zai mu sharrin su. Eh, suna da mu'minai, mutanen kirki, mutanen ƙwarai, har sallah zai zo ku yi tare. A zo ka yi sahu da aljani ko yana da ta bayan ka, kai ba ka sani ba. A yi sallah ya tashi ya tafi. In ya ga ya ba zo wajen karatun ku yanzu ba kuma mamaki ba ne, duk muna tare da aljanu. Sun zo su yi karatu. Mala'iku guda ba wannan ba makawa. Ga suna suna nan kewaye da mu. Muna tare da su. To, Allah ya haɗa mu cikin alkhairi. Wannan abu ne mai kyau. Abu ne mai kyau. Kasance inda mala'iku suke kuma kaucewa inda maɓarnata suke. To, sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mene?
ولو كان من عند غير الله.
Walau ka yawa ba a riƙa nan.
An gane, ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Yau ba nan ba sai a yi hankali. Yau wallahi sai a hankali. Eh, har yanzu ban ga wurin ba. To, Allah ma ya nuna min da ɗan yatsan na gani. Wai kulo da suna cewa a to ko
ولو كان من عند الله أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
To Allah mun gode ba. Yawa, afala yatadabbaruna alquran? Sai yanzu ba ku karanta alqur'ani ne kuna tadabburi, kuna bibiyar sa, kuna ganewa? Walau kana min inda ghayri Allah, da alqur'anin nan daga wurin Allah ya zo, da wajadu fihi ikhtilafan kathira, da kun samu saɓani mai yawa a cikin sa. Amma da yake daga wajen mai kayan, wajen mai abin, muna da matsala da shi. Ba Fihi shifa'un lin-nas ma ko waraka kake nema yanzu ka tanki alqur'ani sai ka warke. Sai ka warke. Wallahi ma ɗauki alqur'ani. Yanzu ɗauko ruwa a kofi ka riƙe kai ta karanta fatiha akan duk matsalar ka toba sha wanke kanka ko wanke jikinka ka ga abin mamaki ba. Tashi zazzaɓi kake yanzu daga hannunka kai ta karanta kula ko zai falaki nasi duk kai ta shafe jikin ko ka sa ai ta karanta ana shafe ma jiki daga abun mamaki ba. Mu'jiza irin na alqur'ani malam ai ba ƙaramin abu ba. Gani? Saboda haka yana da kyau lalle lalle mu gane wannan alkhairin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana domin amfanin mu ne. Mu dinga tantance, mu dinga lura da shi. Za mu je gaba.
فإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Wa idza ja'ahum amrun, idan wani umarni ko wani al'amari ya zo musu min al'amni, wannan abin da zaman lafiya na kwanciyar hankali, awul khawfi, ko kuma ya zama na cewa wannan wato wani abu ne ya zo na tsoratarwa ya zo musu, ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala yana kawarta musu, yana labartarwa ne an ula'ika al-marda, dangane da waɗanda suke da wannan rashin lafiya na nifaka, wato wanda suke da munafanci a tare da su. To idan ya zamana cewa irin wannan idan ya wannan al'amarin aminci ko kuwa na
Hausa.
Allah ya kyauta. Amin. Wa idza ja'ahum amrun, idan wani al'amari ya zo musu min al'amni, daga wannan abun ya zama na cewa umarni ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala ko kuma cin nasara, aw al ko kuma tsoro ne, fa za'u bihi. Da saboda haka sai su dinga wato cutuwa da shi, wato sai su dinga yaɗawa suna maganganu, suna ba da labari. Wa idza ja'ahum amrun min al-amn, idan ya zo musu, ai idza wasala min saraya, idan ya zama na cewa sun sadu da wani abu na farin ciki na cin nasara game da sha'anin jihadi, wannan nasara, ko kuwa a'a sun zo dai sun tarar da wani abu, to sai daga shi kenan a zaɓo biyu sai su yi ta yaɗa shi suna faɗa ai kaza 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 kaza, ai ga abin da ya faru. Haka awul khawfi, idan shi din ma ne, to kuma za su yi jira ba. Kawai yanzu abin da za su yi ta shi ne kawai su yi ta magana suna ta yaɗawa suna bayyana ai kaza da kaza, ai kaza da kaza da kaza, wato yuqulun nunahu, suna tsinkayarwa. Shi ne kamar a ce yan watsa labarai ko yaɗawa ne, eh masu yaɗa labarai shi ne daidai. A shirya kuma yin labai watsawa ai yaɗatawa ne, amma ko da gangariyar Hausa ko yawwa, amma an kace ya yaɗa labarai ya baza shi, to su daga cikin abin da suke yi din ba dako suke ba, sai dai kawai su baza duniya. Saboda haka shi kenan kawai su ci gaba da yaɗa wannan labaran. To walau rudduhu ila rasuli, da a ce sun ne da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ila ulil amri minhum, da zuwa ga waɗanda suke al'amuransu, waɗanda su suke da damar ko suke da fahimta, la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. To da waɗanda suke da istinbadi, suke wannan tankaɗe da rairaya game da abinsa da game da sha'aninsa, da sun sani, da sun san menene yake tattare da shi. Wato idan ya zama na cewa su suka yi istinbadi, suka tsaya suka fitar da sirrin labarin da ya zo, ai za su gane menene yake ciki, nasara ce ko akasin nasara, tafsawar da za a yi ko menene, amma dai kuma dai menene, la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, Su waɗanda suke da istinbadi, suke da ilimin, suke da yadda abin yake faruwa, to su ne mafiya sani, su ne za su gane amfanin a yaɗa ɗin ko kuma kada a yaɗa. Domin ne in abu ya zama to na cutuwa ne, ko ya shafi, saboda shi ne maka hasada yana nan a fake, da ya ji matsala a kanka ba murna yake ba, wallahi daɗi yake ji. Shi yasa da wuya, da wuya a da, ba san yanzu ba, da wuya da aka ji wani ƙasaitaccen alarama ka ji ana ba da labari ma da bai da kwanciyar ba da lafiya ko arama ko ana yaɗa, saboda wanda yake jefan arama yanzu sai kuma shi kenan sai sake rore ya kasa sosai. A to arama ya je kasa ba sai ya ce ku ƙarasa shi, musamman ka samu mai jiba ka sai za shi gaba da jiba. Haka masu arziki da ya ka ji an ce mai arziki yana kwanci, sai dai rashin lafiyar ya fito. Bayan ya fito ya baka labari ya ce jiki ne, saboda kar ya ba da labari wannan lokacin kai kuma ka hau cillawa. An fahimta? Haka mai a wannan mai mulki da wuya kana kallon su ko fita za su yi sai dai su saɗe su fita sun tafi asibiti, amma ba za a faɗa ba, ba fa za a ce asibiti ba ne. To yan adawa suna nan dama suna an taka duwatsu ma, duwatsun ko masu zafi. Yanzu aka ce a kwance ke ba da lafiya, ya kake tsammani? Sai ƙara ƙaimi, sai masu gudun motar sai su ce to an maida shi ba. A kun manta lokacin da shugaba Buhari ya fuskanci adawar masu baƙaƙen kaya, ko ba ya ba? Ai dan mun sani ai. Idan akwai wanda ya ce shi ya sa kantinsa matuƙar ya dawo Najeriya a lokacin da ya ciwon kunne, saboda kan ya fita kun a duniyarsa da ƙyar take fita ba, da ƙyar yake iya magana. In yan jaridu za su yi hira da shi sai ka dinga jin magana ƙasa ƙasa. To sai suka ce wannan mutumin ban yi mutum ba zai dawo. Masu rantsuwa suna rantsuwa, masu cewa in dai ya dawo Allah ya tsine musu, Allah ya kwashe musu, masu cewa sun ba da kanti, wani ma aka ce mota ya sa, Allahu akbar, shi ga motarsa, in dai mutumin nan ya dawo zo ka ɗau mota ta wallahi, saboda ya ce ya tafi ya tafi. Daga yan kun ga dama rami ake yi sai a zo aka tsakwai bari gashi nan ita bidiyo ana yaɗa, kaga takardun Alƙur'ani an zuba su a wani suna cin wuta, can kuma sai kaga tsakwai kwani ana yi, ana tofi, ana cillawa, ana yi ko jifan ne an jefe shi ko kan goshi, kan tsakiyar ka madiga, ana wurga ana wurga. Amma kaga tsohon ne ya yagi wallahi ya gama mulkin sa tsaf, yana daura yanzu ya yi gudura. To ba mai kare ka sai Allah, ba wanda yake kare ka sai Allah. To da haka mu nemi kariyar Allah. To akwai siyasa, akwai hikima a irin wannan. Ko mafarki ne yanzu an yarda idan kai mafarki mai daɗi ka roƙi Allah da ce kuma ka ba da labari. Amma kana yin mafarki mara daɗi, mara daɗi, an biyo ka da wuƙa, ka faɗa rami, ka yi haɗarin mota, gidanku ya kama da gobara, shiru, ka ce Allah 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 ka tsare, Allah ka kare, kar ka ba kowa labari. Kai ku saboda idan ka haɗa maƙiyi, wallahi abu biyu zai faru. Na farko, daɗi zai kama shi, daɗi. Abu na biyu kuma, idan wannan muguntar yake maka, to yanzu kuma ƙofar ta da samuwa sai ya ƙara. Maimakon ka daƙile wannan matsalar, yanzu ne sai kuma a ci gaba. To shi kuma duk abin da zai faranta maƙiyi rai, to kar ka kuskura ka nemi buɗe wa kanka wannan abu. Shi yasa cikin addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, yana neman tsari da shamatatul a'da, dariyar abokin gaba, dariyar maƙiyi. Maƙiyi ba a yi wannan dariyarsa, ba a santa. Kar ka kuskura ka bar maƙiya su maka dariya, su ta ganin cewa, su ta ganin kana ɗagawa, su ta ganin kana wuce su.
Suna nan su yi makarƙashiya, su yi makarƙashiya, kana ce Allah ka tsare ka su, Allah ka hane su dariyar da za su ba su taɓa ganin farin cikin ka ba. An gane ko? Yawwa, amma kai komai aka an yi sai ka ji ka labari. Kana zuwa majalisa, ai ba ku sani ba, ai yau an yi kaza da kaza da kaza. Wannan farin cikin da ka zo da kake ta labari yanzu, shi kuma yana nan yana jan haushi. In ba sa'a ba, da za ka ɗan kara kunnen ka sai ka ji yana ce ai Allah ya yarda wannan farin ciki sai ya koma bakin ciki, wannan jin daɗin naka wallahi tallahi sai ka haɗa da bala'i. Ruwanka a zan ka fito da lafiyar ka, wani ba lafiya ce ba ya so ya ga kai ta ba, wallahi tallahi lafiya ce ba ya so. Ga sanan sai mutum ya zo ya kula motar ya ce kar ka fita kasuwa, kar ka fita aiki. Kana fito waje kawai sai ka ji wata irin kasala ba da ko ka tashi daga barci kan ka fita kana wurin yi wanka, wallahi ma da can sai ka ji an kwantar da kai. Sai ka ji yana cewa kai shi Allah ba zai samu fita kasuwa sai dai buga yara waya, yau ba zan fito ba. Sai kai shiga malam an jajjefe shi. Ina mutumin da can wajen unguwar can ba kama suna bola, wallahi bola ce malam, mahaukaci ne akan bola ko yaushe yana tsince tsincensa ya fita ya tafi yawo ya dawo haka, amma dai lalle kan bola ta ne wurinsa ba za koi. Ran nan irin aikin Rema Saf ɗin nan, tun kafin Rema Saf ɗin nan suka tafi kwasar shara, da zo suka kwashe shara da tafila mai ɗiba ta caccaka ta kwaso ta ɗibo, a ta je ta zuba a kan mota, mahaukaci ya wannan bola. Aka juye ya tsaya yana ƙoƙarin ma ya hau mota. Aka yi korar duniya ta buga ba mu wuri, mahaukaci ya tafiya. Sai aka samu irin wannan masu tintintina da nutsuwa, masu istinbadi. Sai ya ce kai ku dakata, bola nan ku juye ta. Aka juyo bola, mutumin ya sake mannewa a gidan bola, ya ce ku caje bola. Ana duba, ana duba, ana duba, ba da sai ga wani kuɗin boto a kan bola. Irin wani abun ka ga cewar an kawo duma duk a tsikare ta da allurai malam. Ko ka ga tsuntsu ma da duk an manna masa, ko zakara shi ma duk an lillike shi. To abubuwa na irin wannan kuɗin bota, ya ce maza ku kona wannan abu. Malam ana konawa kawai sai ga mutumin ga ya cikin hayyacinsa. Hauka ta wuce, ya tashi, yanzu ya samu lafiya ba. Aka tambaye shi, wallahi malam mai arziki ne mutum, mai kuɗi ne, mawadaci ne. Suka wurge shi malam, suka jefa mana hauka, ya yana zama a kan bola. Yanzu ba ku ga abin da ambaliyar ruwa da aka yi a Maiduguri ba da damuna bana? Wani malami da yake bayanin cewar alhamdulillah wannan ambaliya da aka yi jarrabawa ce, amma kuma ta zama alheri. Ya ce akwai waɗanda an samu suna hauka shekara 40 sun warke, saboda ruwan da ya tone wannan makabartu da ko'ina da ramuka duk ya ciro abin ya yi tafiyar ruwa da su, mutane sun warke ba. Amma da duk an je an yi wa mutane ma da sun dabar da kulumboto, an haukata na haukatarwa, an raba tsakanin wane da wane. Ka san farawa akwai farawa, ɗaya ya gabas ɗaya ya yamma, shi ke na karma Allah sake haɗa masu cinikinka a kore su, kai da mai gidanka a raba. Saboda haka a sa rashin ƙauna da rashin soyayya a tsakani, a ci samun matsala, a ci samun rikici. Wannan abu ne wanda yake ya zama cutar ruwan da dafa. Kuma duk da wa'azin da ake ce har yanzu wasu imanin ya kasa zuwa musu wallahi. Sai ce ba komai an cira macuta ga macuci ibada, to kamar ne sai an cuce ka ba. Shi wannan bai cuce shi bai komai ba. Ce maka wani fakanti ne ba, kantinsa yana kallon juna. Amma saboda shi wancan makocin nasa yana samun kwastomomi, shi kuma ya sa shi a bai da aiki sai surutu. Don me yasa ake zuwa wurinsa? Shi ya hana shi jama'a, Shi ya tare mata ba. To kaga yanzu shi wannan a tunaninsa wancan bawan Allah yana ne yana masa kuɗin boto ko? Kun ga shi ya ma. Da haka yanzu in ya je sai a ce ai karama ba laifi kai ba. Shi kuma wallahi ba ruwansa, kawai ciniki ne daga Allah, Allah ne ya kawo masa. To kamata ya mu dinga ganewa akwai jarraba da Allah yake kawo mana na rayuwa. Don muke haƙuri ba matsala. Kai ma rabanka yana zaɓe, ai rabanka yana hanya, kuma rabanka zai wuce kai. Jama'a, ba wanda raban sai zai wuce shi. Idan muka yi haƙuri, kowa zai samu wadata, kuma kowa zai samu abin da yake so. Don haka mu ci gaba da mai da lamarin mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin muna yin Allah ne da za mu ga wannan alkhairin, kuma alkhairin zai zama da izinin Allah. To sai na yi fasara wa zala fadlullahi alaikum, ba dan farla Allah akan ku ba, wa rahmatuhu, da kuma jin kansa, lattabatuhum shaytanu illa qalila. Ai da kun bi shaytan sai dai yan kaɗan ne kada za su yi masa tutu, amma duk gaba ɗaya sai mutane su zama mutanen shaytan. Yanzu duk wannan bayanan da ake ta yi ba kusan duka ba hakan ba ne, duk mutane ne sun zo kawai shi kenan sun zama shaidanin kansu, suna zama shaidan, suna zama shaidan, da kuma a ƙarshe mai zai zo ya zama? Kun ga sakin layi. Allah ya sauke. To mafi yawan mutane, wannan ya ɗaya daga cikin magana wannan tsarin su, su zauna suna fifita maganganu wanda suke jiyowa. A dinga rage yawan zance. Wallahi ba burgewa ba ce ko ina a ce ka ce ai ka san gudun zance akwai labari, ina wane yake. Akwai wani ba Allah da na san sunansa, wani shi sunansa Taska. Eh, Taska. Shi Taska ne. In kana neman labari, duk abin da aka yi a rediyo to sai a ce ku nemi Taska. Ko kuma yana zuwa za ka ya ce yaya ka ji bayanan mutanen ko? Ce wanne? Ba ka ji shugaban ƙasa ce bayanan da ya ba? Ce wallahi ban ji ba. Ai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kuma yadda ka san labaran ya sa takarda aka wuce karanta. Tiryan tiryan malam ya gama haddacewa. To mutum ya iya bakinsa kuma ya san abin da zai yada, ya san abin da zai faɗa. Harshe, harshe, wannan gaba gaba ce mai haɗarin gaske. Saboda haka yanzu kowa ya san kansa, ka san kanka. Ba komai ne za ka fito sai ka gaya wa duniya ba, mai daɗi da mara daɗi. Saboda haka kuma shi kenan kai ta yaɗawa, a tsaya a yi nazari, a yi tunani tukuna har a gano. Idan an gane alherin da yake ciki, to saboda haka shi kenan. In ba a gane ba, to saboda haka ja bakin ka kai gum kai kurin. Waɗannan abubuwa ayoyi da Alƙur'ani yake warware mana su yadda za mu samu kyakkyawar rayuwa ko mai amfani da zantuttukan da yake gaya mana domin me samun kuɓuta, samun salama, samun aminci, samun tsira, samun kiyayewa. In ko ba haka ba, to saboda haka shi kenan wayanka ke maka. Ina ga wani wayo? Allah shi yake sanin abin da yake bayyane, shi kuma yake sanin abin da yake fage. To dan haka kowa ya gyara. Kaga lokaci ya riga ya taho ko? Ɗan mintuna ba su biyu ba ko dai da ɗan kaɗan. An mun tsaya haka ya yi ko? To sai mu cike shi da bayani. Bayanin shi ne batun maganar marayu da muke nema musu taimako, to ya kamata a shigo. Wannan karan fa taimakon ya yi ƙara. Alhamdulillah ne, kamar yadda mun yi bayanin waɗanda suka ɗan babba da gudunmawa sun bayar, masu abin nan to ba yadda yake ba. To ko shi ma azumin ne. To ka gani balle. To ana samu ya ɗauka ko? To don haka muna kan gabar da Allah neman taimakon nan na marayu da na yaran nan. So muna da yara kimanin kusan 200, duk marayu ne wanda ake musu ɗinkin sallah, kuma wannan wani abu ya samu ko shinkafa ce ko abin da ya kamata haka. To saboda haka muna bayarwa duka dai domin a tallafa musu, a taimake su. Wannan aiki ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso a cikinsa, kuma yana ɗaya daga cikin sirran da uwar gidansa da na Khadija take gaya masa lokacin da ya samu firgici, hankalinsa ya tashi a haɗuwarsa da mala'ika Jibril. Ta kwantar masa da hankali, ta ce wallahi lan yukhzika Allahu abadan, har abada Allah ba zai bari ka wulaƙanta ba. Daga cikin abin da ta kafa masa dalili da shi, ta ce ai kana taimakon marayu. Ya kana taimakon marayu, za a ga bayanka, za a ci galaba a kanka, wallahi ba zai yi ba.
To dan haka muna ƙara tuni ga wanda yake dama, wanda yake so, wanda yake son ya shigo tsarin, a tallafa. So muke in dai son samu ne 20 ga wata biyu mu raba musu. In bai samu ba, muka ɗan ƙara ɗan kwana 2, kwana 3, amma dai da za mu samu da wurin yanda 'ya'yanmu za su sa ɗinkunansu ran sallah. Kowane yaro maraya shi ma ya sa kayansa ran sallah. Ya kake zaton yaro ya sa kaya ranar sallah ya fito? Shi ba abin da ma ya fi jin daɗi game da harkar azumi kamar a ce masa ran sallah zai yi kwalliya, zai sa sabon kaya. To dan maraya shi ma ya sako sabon kayansa ya fito, wannan ba ƙaramin abu ne. Allah ya ba da iko, Allah kuma ya datar da mu. Za mu kwana nan sai Allah ya kai mu gobe. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.